Assalamu alaikum jama'a. Abdul ke magana daga wannan babbar tasha tamu ta Abdul Tech. Ci gaba da tutorial akan abin da muka sa a gaba. Insha Allahu yau ma za mu ɗora daga inda muka tsaya. So yau tutorial ɗinmu ya sha bamban inda muka kawo dukkanin bayanai a kwanakin baya. Mutum ya duba bidiyoyinmu na baya zai ga inda cewa muka yi bayani a farkon bayaninmu inda muka ɗau alƙawarin cewa za mu koya wa jama'a sana'o'i daban-daban. So yau muna tafe akan magana irin akan sana'a irin ta flashing ɗin waya. Abin da ake nufi da flashing ɗin waya shine ko dai idan wayarka ta samu matsalar virus ko kuma ɗaukewa ko wani abin da ya makamancin haka wanda ya danganci file ɗin waya. Abin da muke nufi da file, software ɗin kanta, ko ta samu matsalar display ko wani abun ko software ɗin da ke kanta to baya aiki a lokacin. So wannan abun shi muke kira da ta wayarka ta ci file ko kuma ta ci ROM waɗanda kana buƙata ka canza shi domin ka ci gaba da amfani da wayanka. Software problem yana da matuƙar hatsari a waya waɗanda zai iya janyo ma wayarka ta mutu gabaki ɗaya. Har sai ka je ka nemi mai yin flashing ɗin waya ya yi ma flashing ɗinta ko kuma in ce ya ma upgrade ɗin wannan waya sannan ka ji daɗin wayarka. So sannan kuma akwai matsala irin ta virus. Wayarka wani lokacin za ka ji tana slow ko tana mammaƙalewa. So irin waɗannan abubuwan suna samo asali ne a lokacin da kake shiga intanet kana yin downloading wasu abubuwa da suke virus ne, wanda intanet ta tattari matattara na virus da sauransu. Kowa na iya zuwa ya uploading ɗin virus ko wani abu domin ya shafa ma matsala ga na'urar da kake amfani da shi. So waɗannan su ne abubuwan da suke janyo ma waya a ce sai an yi mata flashing. Sannan kuma abu na gaba shine ana upgrading ɗin waya. In wayarka version ɗinta ya zo version kaza ne, to kamfanin da suka yi wannan wayar naka sun releasing sabon version. So in za ka yi updating ɗin shi, za ka je ka nemi yin flashing ya downloading file ɗin wannan wayan sannan ya ma upgrading ɗinta. Sannan akwai abun da muke kira da backup. Backup na waya shi ma ɗin dai wani waje ne da za ka je ka yi amfani da shi. Ka ɗauko wani tools domin wayarka idan ka zo ka canza wata wayar zuwa wata wayar, yawanci mutane sukan je su yi exchanging ɗin waya. A su ce ga waya kaza za su ba da waya a ba su waya kaza. To za a ɗauko musu wacce waya ba tare da tana da komai a jikinta ba. So kana so ka yi backup ɗin images ɗin naka, messages ɗinka da contact ɗinka da hoto da videos da waƙoƙin da ke wannan wayan naka. So dukkanin waɗannan abubuwa na san wani zai ce a Xender ma zan iya yin su. Xender to Xender, yes, za ka iya, amma ka sani cewa to shi kuma message ɗin da contact ɗinka fa, ta yaya za ka ɗauki wa'innan abubuwa? Dole ne ka je ka samu wanda yake yin flashing domin ya ma wannan aikin nan naka. Duk da cewa an ɗan yi wasu application da dama waɗanda za su iya yin wannan abubuwan, but ba kamar wanda zai zo ya sa ta a jikin kwamfuta ya ma komai ya mayar ma da shi mazaunin shi ba, sai wanda ya sa wayoyinka a cikin kwamfutar shi. Wannan kenan. Sannan kuma akwai matsala na abin da ya shafi ɓangaren ainihin wato Google account na waya. Wani lokacin wayar mutum yakan je restore ɗinta ko kuma ya wiping ɗinta, sai ya zama na cewa ta zo ta kama wani Google account ta kekere a wajen ta ƙi wucewa. So wannan ma yana ɓangaren cikin masu yin flashing ɗin waya, wanda in ka je ka samu wani injiniya wanda yake flashing waya zai cire ma wannan wayar da yardar Allah. Abubuwan da ake buƙata domin ka fara yin flashing ɗin waya shine ana buƙatar kwamfuta. Sannan abu na biyu, za ka je cikin nan wajen kwamfuta ka haka, kamar haka za ka zo ka danna ka ga how many gig kake da shi. Wannan external hard drive ɗina ne, wannan kuma hard drive da ke kwamfuta ne. Ko da 120 ne, wannan da yake Apple ce na yi converting ɗin abun zuwa Windows ne, shi yasa kuke ganin shi haka. So za ka zo ka danna properties, kun gani ina Core i5 nake amfani da shi a 2.50 gigahertz, sannan 8 gig RAM, 64 bit operating system, sannan kuma Windows 10 ne 2020. Idan har kana so ka yi flashing, ba dole ka nemi irin the same configuration irin na kwamfuta na ba. Ko da a ce kwamfutar ka ko i3 ne ko kuma ko 2, ya zama na cewa dai kwamfutar na da ɗan latest generation ɗin ta bai ɗan babba ne, kamar irin su third generation. Duk waɗannan suna da matuƙar daɗi in za ka yi amfani da su. Sannan kuma hard drive ɗinka a lokacin da kake so ka yi flashing ɗin waya Ya zamana ya kai daga 320 ko 250 zuwa and above, zuwa sama. Sannan ya zamana kana da external hard drive aƙalla kamar 500 gig waɗanda za ka rinka sa kayayyakin flashing ɗinka da wasu abubuwa da makamancin haka. So farko abin da za mu fara shi ne, bayan za ka fara yin flashing waya, za ka fara da installing drivers. Gashi nan na extracting, ya bani wannan. So za ka buɗe drivers ɗin kamar haka da kuke gani. Bari mu ɗan jira shi kaɗan ya buɗe. So bayan ya buɗe, za ka zo ka danna agree, sai ka tafi next, sai ku zo ka kun ga SMTK, za ka taɓa shi. So kwamfuta na, kamar da ku gani a baya na muku bayani, gashi nan. Za ku ga 64 bit ce. Kun gani, 64 bit ce, ba 32 bit ba. So in 64 bit ne, nan za ka zo. In 32 bit ne, za ka sa wannan driver ɗin da wannan da wannan. So tawa 64 bit ne, zan sa wannan. Kun gani, zan yi installing ɗin shi. Kun gani, already na riga na yi installing ɗin wayannan abubuwan. Sannan in kwamfutar ka 32 bit ne, a lokacin da ka zo installing ɗin shi, zai rinka dannawa wani abubuwa da ake rubuta "install this driver anyway, install this driver anyway". Za ka rinka daddanna shi har ya zama da cewa ƙwaya ya install. Idan kwamfutar ka 32 bit ne, za ka sa wannan, ka sa wannan, ka sa wannan, dukkaninsu za ka sa su. So bayan ka sa su, za ka dawo baya ka danna next, sannan ka dawo SPD shi ma ɗin. Idan 32 bit ne, ka sa wannan. In 64 bit ne, ka sa wannan. Kwamfutar ka in 64 bit ce, ka sa wannan. So already na riga na sa su, ga su nan. Yanzu bayan ka gama sa waɗannan driver ɗin, za ka zo na ka buɗe Miracle Drivers wannan ɗin. Idan ka buɗe wannan, ka sa driver ɗin da wannan zai yi amfani da, za ka iya kai amfani da shi domin flashing ɗin waya. Duk wayar da zan ɗauko yanzu in jona ta da zan in yi mata flashing, to zan aikata mata, zan aikata abin da nake so in yi take nan take. So gashi nan, bari ku ga yanzu zan buɗe manhajar application da ake yin flashing ɗin waya. To jama'a, gashi nan dai ya riga ya buɗe. Wannan shine tsiyar. Kun ji ana tsiya kenan. To wannan shine tsiya. Wannan ake aikata abubuwa da dama na flashing ɗin waya, wanda ga su nan dai kuna gani daban-daban. Wannan idan kana so ka yi reading information ɗin waya ne kakaf, in waya baka santa ba, kana so ka yi reading ɗinta ka san mecece ita, to za ka zo ka danna read info ɗin nan ne. Kana danna shi kamar haka, so sai ka jona wayan. Idan kana danna shi kamar haka, sai ka danna start ɗin nan haka kamar haka. Kun gani? Kun gani ana son duba power up phone, sai ka yi power wayarka. In wacce ake cire batir ne, sai ka cire batir, sannan ka mai da shi ba. Sai bayan ka cire, sai ka mai da shi. Sai ka sa USB cable a cikin kwamfutar ka, ita ma waya ka jona mata USB cable. To a lokacin da ka jona mata wannan USB cable, direct za ku ga wannan ya fara reading ɗinta. Yana reading ɗinta, za ku ga fir ya fito da information ɗin waya gaba ɗaya. To a nan za ka san wace waya ce wannan waya, mecece ita. Sannan kuma akwai read, akwai write, akwai format da duk sauransu. Duk waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda suna da matuƙar amfani ka san su, ka iya su kuma ka gane musu. So flashing ɗin waya yana da matuƙar amfani, ya danganta da kai. Flashing ɗin waya wani abu ne wanda in ka gina shi, ka san abin da kake, ka san inda za ka zauna, za ka ringa samun kuɗi. Waya ce wacce za ka kama ka yi backup ka ansa 1,000, 2,000, 1,000, 2,000 backup ɗin waya, ko kuma flashing ɗin waya 1,000, wani wayan ma za ka ansa 3,000, wani 2,000. So jama'a, in kana irin wannan harkar, a rana ya ga kana tashi da sama da 10,000, 15,000, 20,000 ma wani lokacin ma. Ya danganta daga location ɗin da kake da kuma inda kake zama da mu'amala da kake ganin mutane masu wayoyi nawa ne a wajajen mu. Ya mutane suna siyan, ko kuma ya kana da wata kasuwa da take kusa da kai ta waya, ko da abun waɗanda masu irin waɗannan harka sun yi ƙaranci ko sun yi wani abu. So idan akwai irin waɗannan mutanen, idan akwai shi, na yi closing ɗin shi. Idan akwai irin waɗannan, to za ka iya ka rinka yin harkar ka ta flashing ɗin waya domin ka rinka samun alherinka.